A ƙoƙarin samar da cima da gwamnatin Jamhuriyar Nijar take yi, ta ware zunzurutun kuɗi har kimanin miliyan 60,000 domin sayo cima daga wasu ƙasashe zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar domin rarrabawa ga talakawa a lungu da saƙo, birni da ƙauyuka da suke cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Nijar ta ɗauki alwashin rarraba wannan abinci ga lungu da saƙo da yake cikin ƙasar ta Nijar, inda ta yi alƙawarin za ta raba su kyauta ruwan Allah a cikin ƙauyuka da birane na ƙasar. Ta ɗauki wannan alwashin ne domin samar da abinci biyo bayan tsadar abinci da ya yi ƙamari a cikin ƙasar a wannan 'yan watannin. Haka zalika, gwamnatin ta ce za ta rarraba wannan abinci ne a cikin ƙasar domin ciyar da talakawa su ji daɗin noma yadda ya kamata a cikin ƙasar. A 'yan kwanakin nan da suka gabata, abinci ya ƙara tsada a cikin ƙasar ta Nijar, musamman hatsi da dawa wanda a ƙasar ake amfani da shi fiye da sauran wasu nau'ikan abincin. Hakan ya sanya gwamnati ta ware wannan zunzurutun kuɗi domin yi odar abincin wanda za a rarraba a cikin garuruwa da birane na ƙasar ta Nijar. A bisa al'ada, duk lokacin damana gwamnatin Nijar tana ware zunzurutun kuɗi domin ta sayo abinci, sai dai wasu gwamnatocin suna sayo abinci ne suna rarraba shi a cikin lunguna sito-sito na gwamnati, ana saida shi da rahusa a cikin ƙasar. Sai dai wannan lokaci abin ya sha bambam da wanda aka saba, domin ita wannan lokacin gwamnati ta yi alƙawarin za ta raba shi ne kyauta ruwan Allah a cikin ƙasar. Haka zalika, gwamnati ta ɗauki alwashin sanya ido sosai wajen rabon abincin, inda za ta diba, za ta sanya ido, kuma za ta tsaurara bincike da matakai akan tabbatar da cewa lallai abincin nan an raba shi ga talakawa, kuma an tabbatar da masu satar abinci ba su saci komai daga cikin wannan abincin ba. Gwamnati za ta ware kwamiti na musamman wanda zai sanya ido akan masu rarraba abincin a cikin lungu da saƙo. Tuni dai har an fara siyo wannan abincin daga cikin ƙasashen duniya, za a fara shigowa da shi cikin ƙasar ta Nijar nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Tabbas ba shakka wannan yunƙuri da gwamnati ta yi yunƙuri ne na musamman, kuma 'yan ƙasa za su ji daɗin shi domin za su samu abinci, za su ji daɗin noma a lokacin damana yanzu da ake gudanar da noma a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Matuƙar talakawa suka samu wannan tallafi daga wajen gwamnati, to ba shakka za su yi farin ciki kuma za su yi noma cikin kwanciyar hankali, kuma ana kyautata zaton za a samu sakamako mai kyau matuƙar ya kasance talakawa ba su da matsantsalin abinci lokacin da suke gudanar da noma. Za su iya yin noma hankalinsu kwance ba tare da tunanin abin da za su iya ci ba, domin duk lokacin da aka ce akwai abinci wajen mutum, hankalin shi kwance zai tafiyar da ayyukan da suke gaban shi a lokacin da yake yi ba tare da fita a nemo wasu abinci ba. Baya ga haka, gwamnatin za ta sake ware wasu kuɗaɗen domin ta sayo wasu abincin bayan ta kammala rarraba wannan wanda za a rarraba kyauta. Za a sayo shi a zuzzuba shi a cikin sito-sito na gwamnati, wanda gwamnatin za ta ringa saida shi da kaɗan-kaɗan a rahusa, wato a kuɗi mai kyau, farashi wanda bai kai farashin da 'yan kasuwa suke sayarwa ba. Tabbas matuƙar gwamnati ta yi haka, 'yan kasuwa su ma dole za su karya nasu farashin, domin idan dai ba su karya farashin su ba, zai kasance babu wani wanda zai iya zuwa wajen 'yan kasuwa ya siyo abinci. Kasantuwar gwamnati ta zuba nata a lungu da saƙo na cikin ƙasar, kowa zai iya zuwa ya saya, mai ƙaramin ƙarfi da wanda bai yama. A 'yan shekarun da suka gabata, ana sayo abincin ana zuzzuba shi a cikin sito-sito na gwamnati, sai dai wani lokaci masu ƙaramin ƙarfi ba su da damar siye, domin masu rabon abincin suna babakere da duk wani abincin da gwamnati take sayowa domin a saida ma talakawa da shi da sauƙi. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ake neman wannan tarin abincin da aka siyo ake sayarwa da rahusa, ake neman shi a rasa, domin masu rarraba abincin da kuma masu kula da abubuwan su suke kwashe abinsu kuma suke amfanuwa da wannan abin. Talakawa ba su wani amfanuwa da shi sosai. Sai dai wannan lokaci gwamnati ta ware kwamiti na musamman wanda zai sanya ido akan shige da ficen abincin, za kuma su tabbatar da cewa lalle wannan abincin an sayar ma da talakawa ne shi kawai lokacin da na rabon kyauta ya ƙare. Da farko dai wannan wanda aka fara sayowa a yanzu, wanda aka ware kimanin kuɗi zunzurutun kuɗi har miliyan 60,000 wanda za a siyo a halin yanzu, za a siyo hatsi da dawa wanda za a rarraba ma talakawa. Shi wannan kyauta ne za a rarraba shi a cikin birni da ƙauyuka na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Tabbas talakawa za su yi farin ciki kuma za su ƙara jinjina, za su ƙara yarda da wannan gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar a wannan lokacin. Baya ga wannan, gwamnatin ta yi alƙawalin za ta siyo taki wanda manoma za su amfani da shi a lokacin da ake gudanar da noma a cikin ƙasar. Gwamnati za ta siyo taki mai yawa daga wasu ƙasashen wanda suke buga taki na noma, taki na bature ba na gargajiya ba. Shi ma haka zalika takin za a sayar da shi a farashi mai sauƙi domin haɓaka noma da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ake gudanarwa a halin yanzu. Idan ya kasance akwai wadatacciyar noma, to tabbas za a samu cima mai yawa kuma mai albarka. Matuƙar aka ce za a samu tallafin taki, to tabbas za a samu amfani mai yawa a cikin ƙasar, domin Nijar akwai ƙasar noma, kawai dai rashin tallafi ne na kayayyakin noma.
Da kuma taki, wato engrais a turanci. Tabbas wannan yunkuri na gwamnati da take yi, wannan babban abin farin ciki ne kuma babban abin a yaba mata ne a wannan lokaci. Kowa zai iya bayyana ra'ayin shi a cikin akwatin saƙo. Zandar TV.